Mun sha jin labarin yawancin sabon ma'aurata, wato amare da kuma angwaye, na kawo ƙorafi ko kuma na tafiya asibitoci akan cewa in sun zo mu'amalantar aure ko a first night ko wani abu makamancin haka, sukan sha wahala kafin su samu su yi mu'amalar aure ko wani abu makamancin haka, saboda matsala da ya taso ta wajen amarya ko wani abu makamancin haka. To, ku kasance tare da idan kana ɗaya daga cikin mazan da suke fuskantar wannan, ko kuma kina ɗaya daga cikin mace da take da wannan matsala ta abun nan involuntary tightening na ƙasa, wato matsi da ya wuce misali inda maigida ba zai iya samu ya shiga daga ciki ko kuma ya yi mu'amalar aure ba, to ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu yi magana dalla-dalla akan mene ne cutar vaginismus. Cutar vaginismus za mu yi bayanin mene ne shi, ya ake samu, ko ya ake managing nashi, kuma me ya kamata ki yi idan kina da shi, ko kuma idan amaryarka ta zo da wannan matsala, me ya kamata ka yi a matsayinka na ango ko kuma wani abu makamancin haka. Amma kafin mu shiga kan bidiyon kai tsaye, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Waɗanda kuma family Ummu Shafi TV ne, mun gode muku da ba mu ƙwarin gwiwa, amma kar ku manta ku danna mana like, sannan kuma ku yi sharing domin sauran ‘yan uwa su amfana. Abu na fari da ya kamata mu sani, mene ne ma shi cutar vaginismus? Cutar vaginismus cuta ce da take faruwa idan muscles ɗin da yake kusa da wajen vagina, VJ, bari mu ce VJ saboda abun nan YouTube policy, VJ, inda zai sa involuntary muscles na wannan muscles ɗin ya zama involuntary, ba zai buɗe ko ya abun nan ba, inda zai ba ango wahala wajen shiga ko wani abu makamancin haka, ya yi penetrating ya samu ya shiga wajen amaryarshi ba. To hakan zai iya affecting, ko kuma ita za ta ji zafi lokacin da maigida yana mu'amalantar aure da dai sauransu. Wannan yana iya shafar rayuwar ma'aurata, especially ta hanyar mu'amalar aure. Haka zalika kuma idan mace za ta sa tampon ko wani abu makamancin haka lokacin al'ada, shi ma za ki kalla zai ƙi shiga ko wani abu makamancin haka. Idan kika ga wannan alamu, to yana nufin cewa kina ɗauke da wannan cuta ta vaginismus. Sai kuma idan za a yi miki abun gynecological exams, irin za a yi miki, akwai wani procedure da za a yi, za ki kalla za a yi wajen ya ƙi buɗewa ko wani abu makamancin haka. Yake kawo wannan abubuwa? Abubuwan da yake kawowa shi ne akwai physical da kuma psychological abubuwa da yake kawowa. Daga cikin psychological abubuwa shi ne anxiety da kuma fear na wannan abun. Tun kafin aure ma an tsoratar da amarya, a ce mata ai in kin je lokacin aure kaza kaza, abun da zafi, abun wawa, ita kuma sai ta ji tsoro ko wani abu makamancin haka. Haka sai ka kalla in ta zo ba ta iya sakewa ta jijiyoyin ya wannan tsokan na wannan wajen ya buɗu a yi abin da ya kamata ba, za ka kalla tana samun mene jin zafi da dai sauransu. Sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne trauma. Idan wanda an taɓa yin abusing nata ta mu'amalar aure tun kafin ma ta yi aure, ko wanda an yi raping nata, an mata fyaɗe ko wani abu makamancin haka, tsoron wannan abun zai sa wajen ta samu matsala da shi, sai ka kalla za a yi ƙoƙarin mu'amalar aure da ita, amma kuma hakan ba zai ciwu ba, sai an je asibiti ko wani abu makamancin. Sai kuma wasu kuma strict cultural ko kuma religious belief. Wasu sun yarda, especially yawanci ‘yan mata, ana tun suna ƙanana iyaye na tsoratarwa akan cewa kar ki taɓa namiji, kar ki kula namiji ko wani abu makamancin haka. Za a tsoratar da yara irin ba sa kusantar namiji ko wani abu makamancin haka. To wannan idan an zo lokacin da aure ya halatta a kansu, sai ka kalla ana samun wani sai ya ce irin labarin da ya zo, yarinya ta je an yi an yi ta ƙi yarda, sai ya kai ga aka zo gaban iyaye, sai take cewa ai mijinta ɗan iska ne saboda ya ce su yi iskanci ko wani abu makamancin haka. To kun kalla wannan rashin sani ne ko kuma religious abu ne da ya shiga ƙwaƙwalwanta. To no matter what da maigida ya yi, ba za ta fahimta ba ko wani abu makamancin haka, to za a iya samun wannan matsala daga gare ta. Kuma waɗanda sun samu matsala da pelvic floor nasu, naman da yana wannan wajen ya samu matsala inda baya iya buɗewa da kanshi ko kuma ya yi a rufe da kanshi ko wani abu makamancin haka, to za a iya samun wannan matsala. Sai kuma hormonal changes, especially matan da suka yi menopause, waɗanda sun daina al'ada ko wani abu makamancin haka, ana iya fuskantar wannan changes ɗin daga gare su. Haka zalika idan mace ta yi infection, cutar infection ta jima da shi inda ba ta samu magani an magance wannan abun ba ma, shi ma zai iya haifarwa, ko kuma wadda ta taɓa haihuwa tukun ta samu matsala lokacin da ta haihu, inda ta ji ciwo sosai ko wani abu makamancin haka, ita ma yana iya faruwa da ita, inda za ka kalla za a yi mu'amalar aure da ita za ta ji zafi ko kuma ta ƙi ma yarda da dai sauransu. To mene ne alamomin wannan cuta? Alamomin wannan cutar ya haɗa da abun nan jin raɗaɗi da kuma zafi a lokacin da za a yi mu'amalar aure. Haka zalika kuma idan Za ta na jin kaman cewa in an sa abu a wajen ba zai iya shiga ba, especially in za a yi abun nan, irin ko za a yi pap smear, gwajin da ake yi ta cutar cancer, ko kuma idan za a yi MVA, wanke ciki, ko wani abu makamancin haka. Za ki kalla wannan abu da ake sakawa domin a buɗe wajen mai kyau ɗin, sai ka kalla an yi, an yi, an yi, ya ƙi shiga ko wani abu makamancin haka. Wasu kuma za ka kalla suna jin zafi ko wani abu makamancin, suna jin tsoro ko kuma fargaba idan za a yi mu'amalar aure da su ko wani abu makamancin haka, saboda ba sa so a yi wannan abun. To ya za a yi a managing idan wannan matsala ya faru da ke, ko ya faru da ƙawarki ko yarinyanki, ko kuma ya faru da amaryarka? Yadda za ka yi da ita shi ne ka ɗauke ta ku je asibiti domin a ba ku taimako da kuma shawarwari da ya kamata. Daga cikin taimako da za a ba ku shi ne za a yi muku pelvic abun nan floor therapy, inda akwai some certain exercise ɗin da za a ba ku ku je ku dinga yi ko a gida ko kuma za a koya mata a wannan wajen. Akwai kuma abin da akwai tool ɗin da ake sakawa domin a samu a buɗe wajen da dai sauransu. In kun je asibiti duka likitan da kuka je zai muku bayanin abin da ya kamata ku yi. Sai kuma counseling, especially in psychological ne, ya kamata a yi counseling nata, especially wanda in an yi raping nata ko wani abu makamancin haka. To ka ga ya kamata a ce an ba ta ƙwarin gwiwa, an canza mata tunaninta daga wannan abun. Sai kuma medical treatment, in akwai wani abu medically da ya shafi, za a iya ba da magunguna da kuma abubuwa da ya kamata. Duka likitan da kuka je zai muku ba ku shawarwari da ya kamata. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Shin kun taɓa jin wannan matsala ta vaginismus, excessive tightening, inda har za a zo penetrating ya ƙi shiga ko wani abu makamancin haka? Idan ya taɓa faruwa, ku ajiye mana experience naku ko kuma wani abu makamancin haka. In kun taɓa ji ma, ku ajiye mana experience naku. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.